من الشيطان الرجيم. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Alfurqan, wanda yake a ran Delit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 28 da watan 6 shekarar hijira 1446, wanda ya muwafaka da 28 da watan 12 shekara ta 2024, a wannan majalisinmu na mako-mako wanda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna nan kuma a cikin tafsirin Suratun Nisa, inda za mu tashi yau aya ta 29. Wannan shine darasinmu na 10 a cikin wannan sura, darasinmu na 222 a wannan masallaci mai albarka. Kamar yadda muke jaddadawa a kowace rana ta Lahadi, ana kama wannan karatu a cikin gidan rediyon Muryar Adar, wanda ake kamawa 99.9 da ɗigo 99.9.5 a wannan gari na Tawa. Waɗanda suka sa dukiyarsu da kuma 'yan gidan rediyon da suke ƙoƙari dare da rana, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya jagorance su a cikin ayyukansu. A sati wanda ya gabata ba mu yi darasi ba saboda yanayin balaguro. Wanda ya gabace sa mun yi tafsirin ayoyi tun daga aya ta 25 har zuwa 29. Allah subhanahu wa ta'ala, aya ta 25 a wannan sura, Suratul Nisa, Allah ya ba da dama ga wanda bai samu kuɗi ba, wadata ta auren ba wadda take ɗiya, yana iya auren baiwa. Sannan kuma Allah yake cewa lalle shi ne mafi sani ga imanin mutum. Sashen ku masoya juna ne ga sashe, amma za ku iya auren waɗannan bayun ne tare da izinin masu gidajensu. Su za su ba da aurensu idan bayu ne za su yi aure, mai gidansu za su ba da aurensu. Sannan kuma gar ya zamanto an tauye makoda baiwa ce sadakinta. Sannan kuma Allah ya ce gar a kama mutane ko a kama bayu ko kuma waɗanda ba bayu ba ana zama na daduro da su, zama na alfasha. Yayin da bayu suka aikata alfasha, za a yi musu hukuma irin rabi yadda ake ma ɗiya. Wannan fa Allah ya ba da dama ne ga wanda bai da wadata ya auri baiwa, amma fa idan yana jin tsoron afkawa cikin zina. Allah ya ce amma mutum fa ya haƙuri akan haka, gar ya auri baiwa, ya bari ya samu wadatar da zai auren ɗiya, ya fi masa alkhairi. Allah mai gafara ne sannan kuma mai jin kan bayonsa. Allah yake cewa yuridullahu li yubayyana lakum, Allah ya yi haka ne dan ya bayyana muku duk abin da yake na abubuwan shari'a ne naku. Wa yahdiyakum sunanal ladina min qablikum, kuma ya shiryar da ku tafarki na waɗanda suka gabace ku. Wa yatuba alaikum, sannan kuma ya karɓi tubanku. Wallahu alimun hakim, Allah masani ne mai hikima. Wallahu yuridu an yatuba alaikum, Allah duk yana wannan ne ga bayunsa dan ya zamanto yana karɓar tuban bayu kuma yana gafarta musu. Wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu mailan azima, amma waɗanda suke son ku bi sha'awa-sha'awan zuciyoyinku, su suna son ku karkace karkacewa mai girma.
Ku saki tafarkin Allah saboda ku da su gaba ɗaya ku zo ku hallaka. Su wannan ne gurin su. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, Allah kuma yana yin duk abin da ya sabkar na hukumce hukumce da shari'a tasa gaba ɗaya dai ya sauƙaƙa ma ɗan adam, ya zamanto ba abin da ke da kwai tsanani a cikin addinin Allah. Wa khuliqal insanu da'ifa, an halicci ɗan adam yana da rauni. Ɗan adam yana da rauni kala kala tun a wurin halittarsa, daga rauni zuwa rauni ne aka halicce sa. Haka zalika kuma ɗan adam mai rauni ne a kowane lokaci. To daga nan kuma sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, dakku ci dukiyoyinku tsakaninku da ɓanna, illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai fa in kasuwanci na wanda kuka yi sa kuma kun yi sa a hali na yardaddeniya tsakaninku. Wala taqtulu anfusakum, sannan kuma gakku kashe kawunanku, inna Allaha kana bikum rahima, Allah ya kasance mai rahama gare ku. Wannan aya Allah subhanahu wata'ala ya ambaci cewa ya ku waɗanda suka yi imani da Allah. Imam Shaukani a cikin tafsirinsa Fathul Qadir ya hikaito daga Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu yana cewa wannan kalma ta ya ayyuhal ladina amanu, yayin da ka ganta a cikin Alqur'ani, to ya kamata ka mai da hankali, ana magana ne da kai musulmi, da kai wanda kake da imani. Za a yi maka magana akan abin da zai iya fa'idantar da kai a duniyarka da lahirarka. Idan umarni na aka yi, sai ka riƙe wannan umarnin ka tabbaka ka aikata. Idan kuma hani na aka yi, sai ka yi ƙoƙarin hannuwa daga abin da ayar za ta karantar da kai. To Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, dak ku ci dukiyoyinku tsakaninku da ɓanna. Allah ya ce la ta'kulu amwalakum, dak ku ci dukiyoyinku bainakum tsakaninku bil batil da ɓanna. Duk wani abu da yake ɓanna ne. Imam Nasir Sa'di alaihi rahmatullah a cikin tafsirin sa Tafsir Karimur Rahman yake cewa wannan aya ta tattaro ababe daban-daban, daga ciki akwai cin dukiya da ƙwace. Mutum ya ƙwace dukiyar wani, ya yi kidnapping, ya tare, ya amshe mu mutum dukiyarsa. Wannan cin dukiya ne da ɓanna. Allah yana kiran masu imani akan cewa la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, dan ku ci dukiyarku tsakaninku da ɓanna. Idan mutum ya tara mutum ya ƙwace masa dukiya, ya ci dukiyarsa da ɓanna, ya aikata haramun. Haka wannan aya tana da alaƙa da cewa idan mutum ya saci kuɗin mutane, shi ma ya ci dukiyar mutane da ɓanna. Duk wanda ya saci dukiyar mutane, Allah ya haramta, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Al batil ne mutum ya saci dukiyar mutum ya ci wannan dukiya. Yace wa aka buka bil qimari, sannan kuma da caca, mutum ya yi caca ya cacake, wannan shi ma cin dukiya ne da ɓanna. Mutum ya yi kale-kale ya ci kuɗi, waɗannan kuɗin haramun na kuma cin dukiya ne da ɓanna. Allah ya ce la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kale-kale ta shiga cikin ce wal makasib, da duk abin da za a yi da a yi mutane dubaru ko amso dukiyar mutane bisa ga tilas, ko da ko ba su raida ba, wannan cin dukiya ne da ɓanna. Sannan kuma daga cikin cin dukiya da ɓanna ake cewa akwai al'israfu, shine kai ɓanna da dukiyarka, dukiya taka ta, amma ka sa ta ta hanyar da bata da kyawu, shi ma wannan ka ci dukiyarka saman kan ɓanna. Ka zamanto kana bushasha, kana sa ta duk inda bai dace ba, wannan ya ce cewa yanzu Imamu Nasiru Sa'idi yana shiga ƙarƙashin haka. Sannan kuma daga cikin cin dukiya da ɓanna akwai mutum ya ci dukiya ba saman kan haƙi ba.
Baka cancanci abu ba a ɗauki dukiya a baka, duk da yake baka cancanta ba an baka, shi ma idan ka ci wannan dukiya ka ci da haramun, sannan kuma cin dukiya ne da ɓanna. Al'akalu bis shafa'a, shi ma cin dukiya ne da ɓanna, cewa ku kawo za mu ɗan muku wani abu, ka tattara kuɗi ka zo ka sanya aljihunka, shi ma ka ci dukiyar mutane bisa ga ɓanna. Sannan kuma al'akalu biddini, mutum ya ce za a gina masallaci, za a yi makaranta, za a yi kaza, ya warwashe kuɗin mutane ya sanya aljihun gaba ko baya. Allah ya ce la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, shi ma cin dukiyar mutane ne akan ɓanna. Da duk wani abu wanda za a yi wanda baya mahanga ta addinin musulunci ta samun dukiya ta halal, idan an yi haka, in ji Imamu Nasiru Sa'idi yake cewa ya shiga ƙarƙashin cin dukiya da ɓanna. Don haka duk wani abu da ka sani na haramun, na cin dukiya ba tare da kasuwanci ba, ba tare da an baka ba, ba tare da ka gada ba, ba tare da ka tsinta ta yi shekara ba, to wannan duk cin dukiya ne da ɓanna. Allah ya haramta waɗannan ababen. A kuma sai Allah yake cewa la ta'kulu amwalakum bainakum, kar ku ci dukiyoyinku tsakaninku. Sai aka yi itilaƙin dukiya ta zamanto ta kowa da kowa. Dukiya ko da ta wuce, ko taka ce alarama, ko ta wannan, ko ta wannan, duka dukiya ce, tana koma ne ga al'umma. Saboda al'afrad, mutum ɗaya ɗaya idan yana da dukiya tana koma ina? Tana koma ne da al'umma gaba ɗaya, saboda zai saye za a saida masa, zai iya cutar wani, shi ma za a iya cutarsa. To da haka Allah ya ce la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, duk abin da yake banna na to dakkai, saboda kai ma idan kai za a iya maka irin haka. Ashe dukiya idan akwai ta, me ya kamata a yi mata? Shine Allah yake cewa illa an takuna tijaratin an taradin minkum, illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Sai fa idan kasuwanci na wanda kuke yi kuma akwai yardaddeniya tsakaninku, to wannan babu laifi. Duk wani kasuwanci da za a zauwa a yi, in saye ka saida mini, in saida ka saye, wannan kasuwanci an yi sa bisa kai raidar juna, wannan babu laifi da an ci dukiya tsakanin haka. Duk wata riba idan ka samu a wurin kasuwancinka, ba wanda ya haramta wannan riba, ko da ko riba ta linkayya ga abin da ka sayi na. Abin da dai manzo Allah yake cewa Allah yana sanya albarka ga ɗan kasuwa wanda idan zai saye zai saye saman sauƙi, kuma in zai saida ya saida da sauƙi. Amma cewa riba ta wuce yadda ka saye, wai riba ta shiga, wannan zance na wanda ba na addini ba. Riba tana iya wuce kuɗi ba yadda ka saye, amma abin da ake so ka sauwaƙe ma al'umma, saboda kai ma Allah ya sanya maka albarka a kasuwancinka. Ashe idan mutum yana da dukiya zai fito ne ya kasuwanci da ita saboda kowa ya riƙa samu, kowa ya riƙa lasawa. Haka Allah subhanahu wata'ala ya sanya lamurra su riƙa tafiya. Da a ce kowa yana da wadata, kowa yana da kuɗi, da rayuwar ba za ta yi daɗi ba. Kana da buƙatar wanda zai kwashe ma shara ka rasa, saboda shi ma yana da wadata. Kana da buƙatar wanda zai kwashe ma gwalala a gida ka rasa, saboda mi? Shi ma yana da wadata. To Allah ya sanya wannan abun na waɗansu na da waɗansu ba su da, liyattakhidha ba'dukum ba'dan sukhriya, dan waɗansu riƙa ɗaukar waɗansu masu yin aiki saboda a biya su. Haka rayuwa za ta riƙa wanzuwa, haka jin daɗi zai zamanto a cikin al'umma. To da haka Allah yake cewa sai fa in kasuwanci na za ku tsakaninku da juna akan yardaddeniya. Wannan yardaddeniya a cikin kasuwanci shine malamai suke cewa yake da alaka da raida, ka saye in saida ma, kuma a sharaɗin kasuwanci ya zamanto mutum ya balaga, ko alal akal ya samu tamyizi, ya san me yake yi. Yaro ƙarami wanda bai balaga ba, da mahaukaci, da wanda baya cikin hayyacinsa, lalle waɗannan ba za a iya kulla kasuwanci da su ba. Ba za ka ga yaro ƙarami wanda bai balaga ba ka gan shi da sallah ka ce ka sai. Idan ka haka kai ne ɓarawo, za a kama ka a matsayin kayan resel, kai na ɓarawo tatacce, kai ake kama kayan sata. Sannan kuma kasuwancin nan da za a yi ya zamanto in ma in ce gashi ka sai da mini, ni ma na sai, mun raida da juna, mun sai, ga kuɗi ga kaya, in ma ya kasance na san kuɗin waɗannan kaya na baka, na ɗauka kawai na tafi. Wannan shi ma duk yana ƙarƙashin raidaddeniya, kamar yadda mai muktasar yake cewa a cikin saninsa, yana buɗewa, ya buɗe da kitabul buyu, yana cewa yanaqidul bai, kasuwanci yana kulluwa biridan da raida, ko da duk abin da yake nuna raida tsakanin masu mu'amala da juna, aw bi mu'atatin, ko da mu'ata. Mu'ata shine ka san kuɗin yadda kaya suke kawai ka ba da haka.
Idan ka zo sayan wani abu yana dala 100 ko kuma yana jika ko yana jika 10, kawai ka ɗauka ka ba mutumin, ka ɗauki kayan ka tafiyar ka ba tare da ka mai magana ba, shi ma maka magana, kasuwanci ya kullu akan haka, saboda ka san yadda waɗannan, wannan shine al-mu'afat. In ma a yi magana, in ma kuma ba a yi magana ba, kasuwanci idan an yi akan redaddeniya ya tabbata. Allah subhanahu wata'ala yake cewa illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai in ya zamanto kasuwanci na wanda kuka yi tsakaninku da juna kuna masu yardaddeniya akan haka. A sannan kuma wannan bai nuna a yi kasuwanci na haramu, wai dan na da ka raida bai nuna cewa kasuwancin yayi. Duk abin da yake na haramun na, ko da akwai yardaddeniya, to kasuwanci bai yi ba. Ba da an ce ba sai in kasuwanci na za a yi wanda ke da kwai yardaddeniya tsakaninku da juna, wannan babu laifi. To sai ka ce ƙarƙashin wannan ashe ana iya ai kasuwanci abin da yake haramun. Za ka iya ka saida wani giya, sai ce maka a'a, giya haramun na a saida ta, a nassi na Qur'ani an haramta ta, a nassi na hadisi manzo Allah ya haramta cin kuɗin ta da duk abin da yake da alaka da ita. Da haka ko da ka da ka saye ko yare da ya saida maka, kasuwancin ɓatacce na, bai yi ba, saboda abin da za a yi kasuwanci da shi haramun na. Wannan ayar ba ta nuna ana iya a yi wannan kasuwanci na ababen da suke haramun. Ana zance akan abin da yake halal na tsogoransa wanda shari'a ta tabbatar da shi. Sannan Allah yake cewa wala taqtulu anfusakum, ga ku kashe kawunan ku. Ga ɗan adam yayi sanadiyar halaka rayuwarsa ko kuma kaɗa rayuwarsa a cikin halaka. Wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Allah ce dakku kaɗa rayuwarku a cikin abin da yake halaka ne. Wannan kalma ta wala taqtulu anfusakum, in ma mutun ya zamanto ya kashe kansa, gar sashen ku su kashe sashe, wannan Allah ya haramta. A cikin Attaura, a cikin addinin Annabi Musa da annabawan da suka biyo baya gare sa, an haramta mutum ya kashe rayuwa. Idan kun mutum ya kashe rayuwa, hukuncinsa shine a kashe sa. Waktabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi. Haka aka rubuta ƙarƙashin Attaura, duk wanda ya kashe rayuwa za a kashe sa. Sannan kuma ƙarƙashin kissa ɗiyan Annabi Adam, bayan ɗaya ya kashe ɗaya, Allah ya ce min ajali zalika katabana ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka annama qatala an-nasa jami'a. A dalilin haka Allah ya ce muka sanya duk wanda ya kashe rayuwa ɗaya ko kuma ya sanya fasadi a bayan ƙasa, to wannan mutumin kamar ya kashe mutanen ne gaba ɗaya. Wa man ahya faka annama ahya an-nasa jami'a. Haka wanda ya rayar da rayuwa ɗaya ko yayi ƙoƙarin gyara inda yake rayuwa, to wannan shi ma kamar ya rayar da duniya ne ko ya da mutane ne gaba ɗaya. Da haka haramun na a shari'a ta addinin Musulunci mutum ya kashe kansa. Babu fantezi a addinin Musulunci. Ka ce rayuwa ta kai maka inda ta kai, talauci ya maka katutu, bara ɗauki wani mataki na kashe kanka. Idan ka kashe kanka, hadisi ingantacce a Bukhari, manzon Allah ya ce duk wanda ya kashe kanshi da wani ƙarfe, wannan abun da ya samu cikinsa, in ma bindiga ya ɗora ya kashe kansa, za a masa uquba da wannan abu a cikin wutar jahannama. Duk wanda ya hau saman wani abu tsololuwa ya faɗo ya kashe kansa, za a masa uquba cikin wutar jahannama, ya riƙa hawa yana tumayowa, ya riƙa hawa yana saukowa, shine uqubarsa a cikin wutar jahannama. Duk wanda ya sha guba ya mutu, za a ta bashi guba ta gidan jahannama, wannan shine uqubarsa. To duk wani wanda ya kashe kansa, in ma a rataya ko a mi, za a yi masa irin wannan uquba a cikin wutar jahannama. To da haka haramun na mutum ya kashe kansa a shari'a ta addinin Musulunci. Sannan kuma haramun na mutum ya kashe waninsa. Wannan an hana ka kashe kanka kuma an hana ka kashe waninka. Wannan haramun na in ba wanda shari'a ta ba da dama ba. Manzo Allah a hadisi ingantacce ya ambaci mutane guda uku cewa la yahillu damu mur'i muslimin yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah illa bi ihda salasin. Bai dace a zubar da jinin mutum musulmin da ya imani da Allah, ya shaida ni manzo Allah ne ba, sai ya aikata ɗaya daga cikin ababe guda uku. Annafsu bin nafsi, da mi kuma annafsu bin nafsi wa tariku lidinihi, da wanda ya kashe rayuwa, da wanda ya ridda, Da kuma wanda yake sayyibu zani, wanda ya taɓa aure yayi zina. Waɗannan mutanen manzo Allah ce idan suka ɗaya daga cikinsu ya aikata abin da ya aikata, za a kashe shi na a shari'a ta addinin Allah. To da haka Allah yake cewa wala taqtulu anfusakum, dak ku kashe kawunan ku, dak ku sanadiyyar ku da kanku ku kaɗa kanku cikin hallakar da za ku mutuwa, ka kashe kanka ko kuma ka kashe waninka. Wannan haramun na a shari'a ta Allah. Duk kuma wanda ya kashe rayuwa da gangan ya kashe rayuwa, a gaba za mu gani, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha. Allah ya ce duk wanda ya kashe rayuwa mumina da gangan, to sakamakon sa wutar jahannama, idan ya shiga baya fitowa. Allah ya yi kushi da shi, sannan kuma ya la'ance sa, yana da azaba mai girma. To don haka wannan ƙalubale na da duk wanda zai yi ƙoƙarin sanya kansa a cikin kashe kansa ko kuma a cikin kashe waɗansu al'ummomi. Allah yake cewa inna Allah kana bikum rahima, Allah ya kasance mai rahama gare ku. Allah ya fi ka jin tausayin kanka, da haka a ayoyi daban-daban kana ji ana cewa wala taqtulu anfusakum, ga ku kashe kawunanku, wala taqtulu auladakum khashiyatul imlaq. Allah ya ce ga ku kashe ɗiyanku don jin tsoron talauci. Wannan duk ana kashe ne da hannunka mai sanda dai ya zamanto an wanzar da rayuwa a bayan ƙasa. Idan ana kashe wanda ya kisa, wannan rayuwa za ta wanzu kamar yadda Allah ce walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Game da kashe waɗanda suka kashe akwai wanzar da rayuwa ya kuma ma'abuta hankula. To don haka daga cikin ababe wanda ake so a tsare ma ɗan adam inda yake rayuwa, wanda ake ce ma ad-daruriyatul khams, akwai tsare masa jininsa, tsare masa rayuwarsa, gar wani abu ya ta'adi da rayuwarsa, gar wani abu ya zo ya hallaka sa. Ana ƙoƙari a kama ɗan adam kariya da tsaro, gar wani abu ya zo ya tinkare sa ko kuma ya kashe sa. Wannan daga cikin ababen da aka azama shugabanni akan al'umma su tsare musu rayukansu. Da haka Allah yake cewa wala taqtulu anfusakum, gakku kashe kawunan ku, inna Allaha kana bikum rahima, Allah ya kasance mai jin kanku ne. A jin kanku ne da yake yi ya hana wani ya kashe wani ko kun mutum ma ya kashe kansa. Dan ka ce rayuwa ta kai maka inda ka kai, bari ka sha magani ka mutu, wannan ba a san shi ba a cikin tabi'u na al'umma wadda take musulmi. Wannan ana jin shi na a al'ummomi da babu musulmi, al'ummomin da ba su da imani, wannan su ake jin wane ya kashe kansa ko wance ta kashe kanta saboda bakin ciki ko kuma saboda wani abu na rayuwa. Musulmi rayuwarsa gaba ɗaya alkhairi na. Manzo Allah yake cewa rayuwar mumini gaba ɗayanta alkhairi na. Idan wani abu ya same ka na alkhairi na farin ciki, shakara, sai ka gode ma Allah. Manzo Allah ya ce sai wannan abun ya zamanto alkhairi gare ka. Idan kun bakin ciki ya tattaru gare ka da masibobi, ga talauci, ga kaza ga kaza, ba ka jin daɗin rayuwa, manzo Allah ya ce kai haƙuri a haka, shi ma sai ya zama maka alkhairi ga rayuwarka. Ba wanda aka tattara ma waɗannan ababen sai mumini. To da haka ya rayuwa za ta yi makunci haka so ka kashe kanka, wannan babu sha a addinin Allah, babu sha a addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hajjin da ya na ban kwana ya yi huɗuba, daga cikin huɗubobinsa yake cewa ku saurara, lalle daga cikin abin da suke haramun shine cin a amanan mutum ko kuma zubar da jinin mutum da kuma cin mutuncin mutum. Manzo Allah ya jera cikin abin da yake cewa haramun ne waɗansu suke ta wannan alfarma, daga ciki akwai zubar da jini. Gar ya zamanto ana zubar da jini a cikin al'umma. Idan kuma al'umma ta zamanto ana zubar da jini a cikinta, kaga akwai matsaltsali waɗanda ya kamata a tashi a yi addu'o'i don Allah subhanahu wa ta'ala ya ka agaji. Imam al-Biqa'i a cikin littafin sana tafsiri na Nazamud Durar yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa dukiya da kuma rayuwa, saboda dukiya tana da alaƙa da rayuwa waje ɗaya, haka suke manne, saboda wani ɗan adam zai iya ya kashe wani saboda dukiya, zai iya ya kashe wani saboda ya ƙwace masa wani abunsa na dukiya. To da haka Allah ya kaɗa su aya ɗaya don ya zamanto abin lura da duk wanda yake mai hankali, gare ya ƙoƙarin zubar da jinin wani saboda wata dukiya.
Gar kai ƙoƙari rayuwa ta salwanta saboda wata dukiya da kai za ka samu. Idan ka yi haka, kama kanka asarar duniya, kama kanka asarar lahira. Don haka Allah ya gwama su. La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Sannan kuma illa an takuna tijaratan an taradin minkum wala taqtulu anfusakum. Aka hada dukiya da kuma rayuwa saboda amannana waɗannan ababen suke. To da haka ake so ga mutum ya zamanto yana kula, gari ya ƙoƙarin cin duk abin da yake haramun na, sannan kuma gari ya ƙoƙari wajen hallaka kansa, balantana ma ya hallaka waninsa. Dukiya duk yadda za ka cinta, in dai ba ta hanyar ba ka gada, an baka kyauta, ka yi kasuwanci, to duk abin da zai biyo baya haka, wannan su ne kafafen da ɗan adam yake mallakar dukiya. Amma in ba wannan ba, duk wata hayya ta haramun, to ga ka kaɗa kanka a ciki, musamman ta hayya ta kale-kale, ta caca, alƙimar kenan, wadda ta zamanto annoba a cikin al'ummarmu. A wannan al'umma da muke rayuwa, lalle wannan annoba ce ta caca da kale-kale ta muna katutu a cikinmu, mazanmu da mata, abin mamaki. Za ka ga mutane sun taru sun jera tsakiyar rana, ana layi da a ciri tike, tike na dala 60 ko na dala 40 a karkara, ko ka karkaro ka karkaro banza, ko kuma ka karkaro ka ce ka ci, kuma wannan abun da ka samu haramun na, kuma gashi ka ɓata dukiyarka in ma baka cacake ba. Don haka daga cikin ababe waɗanda suke daga cikin ababe wanda wannan kimar cacakin take abkawa a cikin al'umma, tana sababar da adawa da gaba. A cikin Suratul Ma'ida za mu ga Allah ya haramta waɗannan ababen: innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawatu wal baghdha'u fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillah wa anis salah. Allah ya ce lalle shaitan yana ƙoƙari ya taushe ku akan duk abin da yake ambatan Allah na, ya yasuddakum an dhikrillah ko wa anis salah. Ya tsaye innama yuridu shaitan, Allah ya ce shaitan yana nufata na ayyuki bainakum al-adawa, ya sanya adawa tsakaninku, fil khamr wal maisir, cikin giya da caca. Kaga daga cikin abun da shedan yake ƙoƙarin haddasa gaba tsakaninku akwai caca a ciki. Za a zo a yi balo, wanga yana sifartan wagga club, wannan yana sifartan wannan club, sai a aza. Idan aka cacike wancan, kaga za su yi adawa da gaba tsakaninsu da juna. Za a zo a yi kokowa, wannan shi azama wannan, wannan shi azama wannan. Idan wannan ya kada wancan, an tatake sa, kaga adawa da gaba ta shiga tsakaninku. Za ka zo ka karkara, idan ka karkaro banza, adawa da gaba ta shiga tsakaninka da su dindindin. Inna ma yuridu shaitan ayyuki a bainakum al'adawatu wal baghdha fil khamr wal maisar. Allah ya ce abu na gaba, wa yasunnakum an zikrillah wa anis sala, kuma ya taushe ku akan ambata Allah da sallah. Wanda yake ƙoƙarin kallon waɗannan ababen na sharholiya, kaga bai ruwan shi da zancen sallah lokacin ta yayi, ko lokacin sallah yayi zuciyarsa na ta bugawa dan da a cacake sa, ko lokacin sallah yayi yana cikin layi zai ciri kati, ba zai ta bai sallah fa. Kaga abunda Allah ya hana wanda ya gayi zai abkuwa, kuma gashi nan yana nan ga abkuwa. Daga cikin ababe wanda caca take haifarwa, akwai rishin albarka a cikin dukiya. Duk wanda yake caca, dukiyar shi babu albarka gare ta. Zai ganin ya caca kikke jika 100 ko jika 200 ko 3 ko miliyan 1 ko 10, amma babu albarka gaba ɗaya cikin waɗannan ababen. Idan ya yi gida, gida babu albarka. Idan mota ya saye, ba za ta yi albarka ba. Idan moto ya saye, ba zai, duk abun da ya da kuɗin ba su albarka. Komi ya yi da su wannan babu albarka cikin waɗannan kuɗin da ka ci a caca. Babu albarka a cikin waɗannan kuɗin. Sannan kuma wannan wani yake ci, ai shi ɗan karkara ya ce dai shi ka dala 60 kaɗai yake yi. Ya ce dala 60 kaɗai yake sayya, shi bai ma sayya da yawa. To kan nan ya ci nawa ya kashe kan dai ya ci waɗannan kuɗin da zai ci. Kaga akwai hauka ƙarƙashin haka.
Sannan kuma har ma yana cuciya da cewa ai ita kaɗai ta yake yi. Ai wani yana yin ta, yana kaza, yana kaza, ya ce ita waga kaɗai ce yake yi. To kaga wannan akwai rashin hankali. Da aka ce la ta'kulu, garkuti, ba nuna ci ba kaɗai ake magana. Idan ka sai tufa ka sai ya bai shiga ba. Idan ka sai wani abu a duka ya shige ciki. An ambaci ci ne saboda shi ne ɗan adam yake fafutuka. Ina za ka? Zan nemo shinkafa. Daga ina ka ci shinkafa? Zan nema. Ga masu neman shinkafa ba nake zance, ba da kai ba kai. Don haka wannan ɗan adam an ambaci abubuwa ne waɗanda ɗan adam yake yawayi da kuɗi shi na ya ci. To don haka aka ambace ci ƙarƙashin wannan aya. Me duk abun da za a yi da dukiya ta haramun, haramun ne. To da haka lalle idan ana aikata wannan caca, dukiya ba ta albarka. Duk wanda ya caca ko dukiyarsa ba za ta yi albarka ba. Sannan kuma abu na gaba, za ta iya tara masa basuka. Duk wanda yake caca zai zamanto yana tattaro bashi, saboda yadda bai da na karkara zai ɗan ci bashin mutane, ko kuma ya ɗan sa hannu sama abin mutane ya sato. An gane ko? Ko kuma babu haka nan, wanda bai da na karkara wata rana ba zai iya bashi ba, zai ci bashi dan ya karkaro, ya gani in za ta ba da sa'a, in shaidan zai ba sa'a. Ko kuma in bai samu wanda zai bashi ba, in ya ga wani abu naka shi sama da shi ya taya karkare. Da ku yi hankali da dukiyoyinku na wannan lokaci da mutane waɗansu sun zamanto masu karkare-karkare. A to da haka waɗannan ababen na caca za su iya sa ɗan adam cin bashi daban-daban, saboda yana ganin kullum kamar gasa a nan. Sannan kuma daga cikin ababe mafi girma wanda waɗannan abun yake haifarwa akwai kasala. Al'umma za ta zamanto mai kasala, ba ta tashi zuwa neman aiki. Za ka ga wani bai fita ba tun da sahi ya tsaya yana ta kalkil, yana haɗa wannan doki da wannan, shi haɗa wannan lamba da wannan. Ya kasa kwana in ma a da dare ko kuma a saman shinkiɗar sai yana ta kalkilan lambobi da kuma dawaki. In dare ya zaka yana tsura ido ya gani wai bata fashe ba. To wannan kaga al'umma ta zamanto a zamne take. Wannan abun ya jima yana kamin nan haka, wannan ababen da nake gani a cikin garuruwanmu. Na ji a wancan gari kwanakin baya ana tambaya ta wai shin mutane ko sun ɗauka halal ne a yi caca, halal ne a zo ana kale-kale? Ni ce haramun ne. Al'umma ce dai ta zamanto ga ta nan ba mu jin kira, mun yi nisa. Ana ban labari wani ba zai tashi ba da kwana sai 11, sannan zai tashi ya fita ya taya karkara. In ya karkara ya karkaro kuma zai dawo ya ci gaba da kwana, shi magana ta ƙare. To wannan mutumin ta ya za a yi tunanin zai iya zamantowa abun da al'umma za ta yi alfahari da shi, wanda yana ga da ya samu kuɗi na karkara magana ta ƙare? In ya tafi ya karkaro, shaidan ya bai sa'a, to shikenan kuma ya ƙare. In kuma shaidan bai bai sa'a ba ya zo ya kwanta kuma sai gobe ya tashi ya gani in yana karkara shaidan ya ƙara bashi sa'a. To kaga al'umma za ta zamanto a zube, babu wani aiki da za mu yi gaba ɗai wanda za mu iya kama kanmu ci gaba. Mun koma zube, babu komi za mu, kowa yana son banza ta zo banza ta faɗo. To irin wannan ne na son banza ta zo banza ta faɗo, aka yi abin da aka yi a kwanakin baya ko? Wanda aka yi ta tura kuɗin mutane kuma menene ake ce masa? Ha? Data robo, mutane suka zamanto robo gaba ɗai suka yi asara. To kaga waɗannan ababen ya kamata mu riƙa ja hankalin junanmu, matasanmu, mu riƙa tunatar da junanmu, ba ma matasanmu ba kaɗai, abin mamaki har da mata. Gangamar ta zo ta yi tsaye tana jira a bata dama ta je ta ɗan karkaro ita ma. Ta zo dala 60 ko ta dala 100. Mata fa a wurin sayan wannan ababen. Ka san dai me ake cewa, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma ala rasul illa al. Mu kawai muna isarwa ne, wanda ya ji ya isan mu, wanda bai jiya ba. Haramun ne wannan abun. Idan ka ci kuɗin haramun na Allah ba zai sa albarka a cikinsu ba. Sannan kuma al'umman mu ce take nan ga susucewa, ba ta tashi ta nemo makanta, kowa bai tashi ya fita ya nemo Allah ya bashi sa'a, sai dai ya yi san banza ta zo masa. To idan al'umma na irin wannan tunani fa, idan al'umma na irin wannan tunani, to ba ta yadda za a yi su kama kansu ci gaba. Kullum tunaninsu banza ta zo, banza ta zo, wajen neman banza kuma, me ake ta wajen gyaran gira, sai Sai a rasa ido gaba ɗaya. Allah ya tsare mu daga rasa gidan ma balantana ido gaba ɗaya. Ina tuna wani malami na na falsafa a terminal yake ce muna da ana karkara a ci da ita wadda take zaune da bata karkara ta ce kayanta ba. Ka tabbatar da mutanen mu dai babu wani tunani gare su. Kuɗi na fa ake karkara a ci, kuma ita ke saida ta baku takardu. To ita ba ta karkariya ko ta kira wani nata ya zo ya karkare? To Allah ya sauke. To da haka daga cikin ababe da irin waɗannan ababen suke jawowa akwai kasala. Al'umma za ta zamanto kasalalla, babu aiki gare ta sai jiran banza ta zo banza ta samu. Kuma ba za a ci gaba ba da banza ta zo banza ta samu sai an tashi tukuru an yi aiki dare da rana. Ka tashi da kin yi wuri ka nemi albarka, sannan kuma ka yi dare ka yi rana don ka samo ma kanka zuwan jikinka, sai ka ga albarka tana naso a rayuwarka. Saboda duk wanda yake cin waɗannan ababen haramun zai ci. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wata tsoka wadda ta ginu da jikin ɗan adam to fannaru aula aula bihi. Duk tsoka wadda ta ginu ga jikin mutum a wuta ita ce mafi zamantowa cancanta ta ci wannan tsoka. To don haka kaga mutum ya gina kansa da haramun. Kuma yana ɗaya daga cikin ƙa'idodi na rashin karɓar addu'a. Mutum ba za a karɓi addu'arsa ba idan yana cin haramun. Ga wancan mutumin can da manzo Allah yake ba da labarin sa a ruwaya ta Muslim, Arba'unan Nawawi, hadisi na 10, yutilu safar ash'ath aghbar, menene ya mudda yadayhi ila sama, ya rabbi ya rab. Manzo Allah ya ce wa mat'amuhu haramu, abincin sa haramun na, yayi kale kale ya samu ya ci abinci, kaga haramun. Wa mashrabuhu haramun, abin shan sa haramun na. Sannan kuma wa mi wa guziya wa malbasu haramun wa guziya bil haram, ga haramun ta masa miƙi miƙi a cikin cikin sa. Manzo Allah ce fa anna yustajabu lahu, ya za a karɓa masa addu'ar sa? Kaga daga cikin sharuɗa na karɓar addu'a akwai cin halal. Duk wanda yake wannan karkare karkare ba zai samu ba addu'arsa ta karɓu, wannan haramu yake ci ma kansa. Sannan kuma a waɗannan ababen muka ce suna haifar da kasala, suna haifar da sata, suna haifar da mutum ya zamanto yana cin basuka dai ya karkara da bai da. To kaga mutane sun zamanto ga sunan ga musu, sai dai mu ce kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya tsare. To Allah yake cewa inna Allah kana bikum rahima, Allah ya kasance mai rahama gare ku, Allah ya zamanto mai tausayin ku ne ga ku kada kanku a cikin cin dukiya ta haramun, sannan kuma ga ku kashe kawunan ku. Wa may yaf'al zalik.
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.
Na'am, Allah ke cewa wa may yaf'al zalika, duk wanda ya aikata wannan udwanan wa zulman, yana mai ƙetare iyaka, yana mai zalunci, fa sawfa nuslihi nara, Allah ya ce da sannu za mu sanya su a cikin wuta. Wa kana zalika ala Allah yasira, wannan fa abana mai sauƙi ga Allah. Allah ya ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata waɗancan ababen da suka gabata. Waɗansu malaman tafsiri suke cewa damir na zalika yana komawa ne zuwa da aqrabul madhkur, mi aka fara ambato mafi kusa a cikin aya, shine wala taqtulu anfusakum, gakku kashe kawunan ku, ko kuma garka kashe wani, ko kuma garka kashe kanka. To damirin yana komawa ne da zalika, duk wanda ya aikata wannan, ya kashe kansa ko kuma ya kashe waninsa akan zalunci. Allah yake cewa udwanan, yana mai ƙetare iyaka, wa zulmai yayi akan zalunci. Allah ce fa sawfa nuslihi nara, da sannu za mu sa shi a cikin wuta. Waɗansu malaman tafsiri suke cewa daga cikin akwai Ibn Jarir Tabari ya rinjayar da wannan zalika yana koma ne duka akan waɗannan ababen guda biyu da aka ambata, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa la taqtulu anfusakum. Allah yake cewa gar ku ci dukiyarku tsakaninku da banna, sannan kuma a can gaba aka ce gar ku kashe kawunan ku. Kenan zalika yana koma ne da waɗannan ababen ɗaya bayan ɗaya guda biyu da aka ambata. To don haka duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan ababen, Allah ya ce ya yi haka ne udwanan, yana mai ƙetare iyaka, Wa zulman, kuma yayi haka akan zalunci, fa sawfa nuslihi nara, Allah ya ce da sannu za mu sanya su a cikin wuta. Ashe idan jahilci na ya kai sa ya aikata, bai san ba kyau ba, yanzu ya ji an ce caca ba kyau ya bari, wannan ba zai shiga ƙarƙashin haka ba. Ko kuma wanda ya manta ya yi abu akan mantuwa, wannan shi ma baya shiga. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Allah gakka kama mu idan mun yi mantuwa ko kuma mun yi kure, to waɗannan ba za su shiga ƙarƙashin wannan. Amma duk wanda ya san abun ba kyau ya aikata, ya yana mai ƙetare iyaka ko mai zalunci, Allah ya ce za mu sanya shi a cikin wuta. Wa kana zalika ala Allah yasira, wannan fa abu mai sauƙi ne ga Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Na'am.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Na'am, Allah yake cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu. Idan kuka nisance mayyan laifuka wanda aka hane ku, nukaffir ankum sayyi'atukum, za mu yafe muku kurakurai ƙanana. Wa nudkhilukum mudkhalan karima, za mu sanya ku wani wajen shiga wanda yake na karamci. Wannan aya Allah ya ambaci cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Idan kuka nisanci laifuka mayya waɗanda aka hane ku, to Allah ya ce za mu yafe muku ƙananan laifuka, sannan kuma mu sanya ku wani masabaki, wani wurin sanyawa wanda yake mai karamci. Wannan aya tana daidai da take wanda take cikin suratul Najm, in tajtanibu kaba'ira Ha?
كبائر الإثم.
In In tajtanibu kaba'ira al-ismi wal
كبائر الإثم. والفواحش إلا اللمم.
To, Allah yana ambatan gafarta zunubai idan mutum ya nisance ƙanana wanda aka kira su cewa lamam. Idan mutum ya nisanci manyan laifuka, Allah zai gafarta maka waɗannan ƙananan zunubai. Ibn Kasir alayhi rahmatullah a cikin tafsirin sa yake cewa malamai sun kai kawo akan tantance menene ake nufi da babban laifi. Daga cikin malamai akwai wanda suka ce alkaba'ir, kabira shine hiya ma alayhi haddul bishara, shine duk wani laifi wanda shari'a ta ba da hukumta wanda ya aikata sa. Duk wani laifi wanda shari'a ta ce idan mutum ya yi za a hukunta sa, wannan shine kabira. Wannan waɗansu malamai suka ambata haka. Kenan daga cikin kabira ta wannan ta'arifi kaga akwai zina ga wanda bai yi aure ba ko ya taɓa aure, kaga akwai haddi ko? To wannan yana cikin kabira. Daga ciki akwai yin ƙazahi, idan mutum ya yi ƙazahi shi ma kabira ne, saboda akwai haddi a nan rayuwa ta duniya. Waɗannan ababe su ne waɗansu malamai suka kira akan cewa su ne kaba'irul dhunub. Wa minhum man qala, Ibn Kasir ya ce daga cikin malamai akwai wanda suka ce hiya ma alayhi wa idul luqsin min alkitab was sunnah, shine duk wani laifi wanda a Alqur'ani ko kuma a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam aka ambaci cewa duk wanda ya aikata wannan laifi to akwai wani hukuma gare sa a gobe kiyama, ko da a nan rayuwar duniya babu wani haƙƙi da za a masa. Kamar ni, kamar cin dukiyar marayu. A nan rayuwar duniya idan mutum ya ci dukiyar marayu, menene haddinsa a Alƙur'ani ko a sunna? Babu wani haɗi da gare su Ƙur'ani ko sunna, sai dai akwai wa'idi a gobe kiyama. Innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Allah ya ce duk wanda suke cin dukiyar marayu bisa kan zalunci, to lalle suna shan wuta ne ta jahannama suke kwamfada, sannan kuma Allah ya ce zai sanya su wutar sa'ir a gobe lahira. Kaga wannan babu wani haddi a nan rayuwar duniya, amma kuma akwai ukuba a gobe kiyama. Wannan shine waɗansu malamai suka ambata cewa shine ake nufi alkabira ko kuma alkaba'ir min ad-dhunub. A waɗansu malamai kamar Alqadi Abu Sa'id Al-Harawi a cikin littafin da yawa sharhi na Al-Kabir, Al-Hawi Kabir, wanda ya kai mujalladi 70 zuwa 80 haka ya mai wannan sharhi. Daga ciki yake cewa shine duk aikin da mutum zashi da aka hana sa a Alƙur'ani ko kuma a sunna, aka ce wannan aiki haramun na ma'asiya ne, to wannan shine ake ce ma, shi ake ce ma babban laifi. Kaga wannan ya game duk wani laifi wanda an ka haramta sa Alƙur'ani ko a sunna, in an kira sa da cewa ma'asiya, wannan aikin saɓan Allah na, to don haka shi ya gama ababe da yawa. Kenan akwai haddi na rayuwar duniya, ko akwai ukuba a lahira, ko in ma ba a ga wani haddi ba a nan duniya ko wani ukuba a lahira, matuƙar an kira sa da ma'asiya ya shiga ƙarƙashin alkaba'ir min az-zunub. To kaga ba abin da zai saura kenan ko? Wasu malamai sun toka akan cewa babu wata kabira daga cikin kaba'ir, kowane irin laifi mai girma ne. Gar a dubi ƙanƙancin laifi, a dubi wanda aka bashi, shine Allah. To wannan zancen nasu baya da ƙarhi, saboda Allah ya bambance a wannan aya, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Aka raba akan alkaba'ir da kuma as-sayyi'at. Kenan akwai manyan laifuka, sannan kuma akwai laifuka wanda suke ƙanana. A ɗaya daga cikin manyan malamai, Alqadi Ar-Rayyani, ya ambaci manyan laifuka kamar yadda ya kaito cewa sun kai guda bakwai, saboda hadisi ya zo ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ijtanibu as-sab'atul mubiqat, ku nisanci ababe bakwai masu hallakarwa. Daga ciki aka ambaci al-ishraku billah, qatalun nafs, as-sihr, tawalli yawm az-zab, qazaful musinatil ghafilat, da kuma aka ambaci mi as-sariqa. Waɗannan laifuka guda bakwai manzo Allah ya ambace su cewa su ne mai a yaminul gamus ta bakwai. Manzo Allah ya ambace cewa manyan laifuka ne. Don haka waɗansu malamai suka ce a taƙaita akan waɗannan laifuka, su ne manyan laifuka, saboda manzo Allah ya musu gurbin su, ya ce suna hallaka ɗan adam, da haka su ne kaba'ir min ad-dhunub. Waɗansu kuma suka ce a ƙara biyu sai su zama tara. Da haka waɗansu sun suka zo akan cewa ku nisanci manyan laifuka guda tara, ba guda bakwai ba, bakwai da cikon. A wannan malami yake cewa waɗannan laifuka dai ya jero su, daga ciki akwai saba ma iyaye da sauran waɗanda za mu gani a nan gaba. Alwahidi a cikin tafsirin sai ke cewa ingantaccen magana shi na kowane laifi a wurin Allah mai girma ne, sannan kuma ba a ba da ta'arifi ba na babban laifi. Missa ba a ce ga babban laifi ba, ya ce saboda ka nisanci laifuka gaba ɗaya. Wannan yana daidai da yadda ba a ambaci sallah mafi falala ba, don kowa ya zamanto yana kiyaye kowace sallah akan lokacinta. Allah ya ce hafizu ala salawati was salatul wusta. Allah ya ce ku tsayar da salloli gaba ɗaya sannan da sallah mafificiya. Ya ce wannan yana muƙabalin cewa ashe shi ma wannan babban laihi ba ambace shi ba. Ba a ce gashi ba saboda ɗan adam ya nisanci laifuka gaba ɗaya, ta yadda wannan sallah ita ma ba ambace ta ba mafificiya don kai kowace sallah a cikin lokacinta gaba ɗaya. Amma wannan zancen nasu, idan muka ɗauki ingantattu hadisan da suke nuna sallar la'asar ita ce salatul wusta, ko kuma da wata ƙira'a hafizu ala salawat wa salatul asr, wannan yana nuna sallah mafificiya ita ce sallah ta la'asar. Sannan ce yana daidai da ɓoye dare na Lailatul Qadr. Manzo Allah ce ku yi kirdadan daren Lailatul Qadr a cikin 10 na ƙarshe na Ramadan. Dan haka rishin bayyana shi ya nuna ka kula da kowane dare na Ramadan kamar yadda kake kulawa da daruka na farko da na ƙarshe. Idan an ambaci kowane dare ne kowa zai zo ya shantake, sai wannan daren ka tashi zuwa neman Lailatul Qadr, kai da kai kowa wayo, to sai ba a gayi ba. Ba ce ba 27 na ko da 8 ko da 9, amma kaga a wadansu wurare ake 27 na. Da haka hutu ke da kwai a gobe 27. To, ya ce an koye wannan na don a nuna maka ka nisanci laifuka gaba ɗaya, wannan shi ne mafi kwanciya hankali gare ka. Ya ce sannan kuma yana daidai da ɓoye lokacin karɓar addu'a a rana ta Juma'a.
Manzon Allah ingantaccen hadisi ya ce rana ta Juma'a akwai wata sa'a, wani lokaci wanda ba wanda zai tsayawa yana addu'a ya ce Allah a bani a kasa bashi. Da kayi addu'a Allah zai baka. Sai manzon Allah ya haka lokacin kaɗan na, amma ba ambata ba. Ba a ce farkon wuni ba, ko farko farko, ko da rana, ko bayan Juma'a, ko bayan la'asar, ko cikin dare. Kenan me ya kamata ka yi? Ana son wannan wuni na Juma'a ka zamanto mai kirdadan kowane lokaci. Malam Ibrahim, in kana so ka dace da wannan lokaci ko, to ka riƙa kirdadan kowace Juma'a. Wanda Juma'a ka tsaya awa ta farko kai ta addu'a, wata Juma'a awa ta biyu, wata Juma'a awa ta uku, wata Juma'a awa ta huɗu, wata Juma'a awa ta biyar, ko ku taru ku auna awoyin ini guda, ku ba kowa awa ɗai ya roƙi komai abin da kowa yake so, to sai ku dace da wannan. Ka kun samu daidai ko? To an ɓoye wannan na saboda ka zamanto mai addu'a a ranar Juma'a gaba ɗaya. To wannan shine abin da Imam Al-Wahidi yake ambato akan cewa ɓoye wannan kabira dan ka nisanci gaba ɗayan laifuka. Imam Zahabi littafin da ake jingina masa na Al-Kaba'ir, a cikin wani littafi na da ake jingina ma Imam Zahabi ko kuma nashi ne, wallahu a'lamu. Imam Zahabi a cikin muqaddima ya ambaci cewa bayan ya kawo muqaddima, a cikin muqaddimar nan tasa ya ambaci ababe kamar haka. Bayan ya kawo wannan aya da muke tafsirin ta da kuma ayar take cikin suratul Shura, walladina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha wa idza ma ghadibu hum yaghfirun, da wannan ayar take cikin suratul Najm, walladina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha illa al-lamam, wanda muke nema da kuma cewa gaba ɗaya. To kuma ya kawo wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake a riwaya ta Muslim. Imam Muslim ya yi kaitar da hadisi a cikin littafinsa ingantacce, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-salawatul khamsatu, salloli guda biyar, sallah daga wata zuwa wata, wal jum'atu ila juma'a, juma'a zuwa juma'a, wa Ramadan ila Ramadan, mukaffiratun lima bainahunna idan tunibatil kaba'ir. Da kuma Ramadan zuwa Ramadan, Allah zai yafe ma ɗan adam abunda ya aikata cikin wannan lokatuka idan ya nisanci manyan laifuka. Wannan hadisi ne ingantacce. Sannan ka wannan hadisi da muka ambata na ijtanibu as-sab'atul mubiqat, wanda Imam al-Bukhari ya fitar da shi, haka Imam Muslim da kansa. A daga cikin bayan ya kawo waɗannan ababe ne daban-daban, sai ke cewa Imam Nawawi a cikin littafin sana Al-Minhaj ya ambaci cewa waɗannan laifuka guda bakwai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata a wannan hadisi na ijtanibu as-sab'ul mubiqat, ba a takaita su ba ne bakwai kadai. An yaɗa an gai ababen da suke bakwai ne wanda suke muhimmai mafi girma a cikin waɗannan laifuka. Amma laifuka alkaba'ir sun fi guda bakwai, kamar da malamai suka ambata. Imamun Nawawi shi ma ya ambaci wannan zance. Sannan kuma malam yake cewa wannan abun da ya kamata kowa ya maida ba hankali, waɗannan manyan laifuka ya kamata a sai ka san su domin ka nisance su, saboda Allah ya fi maka ƙananan laifukanka. Ya ce a matsayinka na musulmi, a matsayinka na mumini, ya dace ka san waɗannan mayya-mayyan laifuka saboda Allah ya fi ma kurakuranka. To Imamu Zahabi ya ta karkashe a cikin wannan littafi nasa, ya kawo mayya-mayyan laifuka wajen guda 70. Ya kawo mayya-mayyan laifuka guda 70 a cikin wannan littafin nasa na Alkaba'i, wanda za mu ga ɗaya bayan ɗaya a karatu mai zawa in Allah ya kai mu da lahiya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya muna tarayyar lada mu duka, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasanmu, Allah ya sa mana albarka a karatukanmu, Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu alkhairan duniya da lahira, Allah ya ba mu kyakkyawa duniya, kyakkyawa lahira, Allah ya tsare mu daga azabar wuta. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.